Wannan katafaren masallaci na Juma'a wanda Sheikh Adam Muhammad Adam ke jagorantarsa na Ahlus Sunna. Wannan ziyara babu shakka na daɗe ina so in kawo ta, Allah bai kaddara ba. Sai yanzu Allah ya kaddara, shi sa ta kasance. Malamai suna cewa wala taqul liman jara kaifa jara wa inna kulla shay'in yajri bil qada'i wal qadar. Aya ta Alqur'ani kuma Allah yana cewa wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Wannan ziyara ta ‘yan uwantaka, tare da ita akwai tsaraba. Tsarabar da dai sha'awar daban, wato ita ce za ta fito daga bakina, shine shawarwari zan bayar akan wata ibada wacce wannan ibada da mutane sun san daraja da muhimmancin da take da shi a lisanul hal, to da a gaskiyar magana ba irin wannan rikon ba su mata ba. Tare da cewa za ku ji ko da yara ƙanana ana koya musu a makaranti na Islamiyya cewa wannan ibada da zan yi magana a kanta tana da muhimmanci matuƙa ainu, da ba a iya lafazin baki kawai ake takaita, ba za ka gani a aikace ba. Wannan ibada ba wata ibada ba ce sabuwa ko baƙuwa a wajen al'umma. Sallan nan ne da za ta haɗa mu ko ta haɗa mu a yanzu za mu aiwatar da ita, a kanta nake so ne magana. Kaga dai sallah, mutum idan yana musulmi ne aka ce za a bar wa'azi akan sallah, sai ga kamar ba ɓata lokaci ake yi. Yaya za a yi abin da iyaye da kakanni kusan gada ma za ka ce kai sallah ko a cikin duhun dare ake yin ta za ka iya bin liman, ka san duk abin da za a yi. Don haka mutane sai suna ganin ba buƙatar a dinga yin magana akan sallah saboda an santa. Wannan sani da al'umma suka mata ba shi ne irin sanin da shari'a take buƙatar mutane su mata ba. Bari in koma da baya na yi ɗan takaitacciyar shimfiɗa don jama'a su gane, don ina so ne magana akan abubuwa guda huɗu ne, wala Allah sai na yi wutiri da na biyar ɗinsu. Cikin abubuwan da nake so ɗan tattauna a kai, ba zai yiwu mu yi magana ba sai mun ɗan ba da tarihi takaitacce. Ita wannan sallah da muke gani ma'abociya rukunai da sharuɗa, kamar yadda malamai suka rubuta a cikin littattafai na sunna, tana da tarihi wato a musulunci. Mamala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan ya yi hijira daga Makka ya dawo Madina a shekara ta 14 bayan tabbatar annabtarsa, shekararsa 2 a garin Madina, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira shi domin ya bashi sallah. Da wannan ma malamai suke cewa dukkan filas na musulunci guda biyar, sallah ta fi su in ka ɗauke kalmar shahada, saboda ƙarfin da sallah take da shi. Dalilin da yasa suka ce ta fi su shine dukkaninsu an aiko mala'ika Jibrilu ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin ya karantar da shi, ya koya masa yadda zai yi waɗannan ibadu ɗin gaba ɗayansu. Amma sallah sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa mala'ika Jibrilu, ka je ka kira shi ya zo da kansa, za a damƙa masa sallar a hannunsa. Wannan ya samu aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi tattaki takanas ta Makka, ba ta Kano ba, ya dangana da Baitul Qudus, wannan masallaci yanzu wanda ake ta kaiwa da komowa a kansa da al'ummar da ke rayuwa a wannan Ainihin wato yanki din su ne Falasɗinawa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo musu agaji. A cikin dare ɗaya manzon Allah ya yi wannan tafiya daga garin Makka ya zo har wato Kudus. Zuwansa masallacin Kudus sai ya samu cike yake, makare yake da bayin Allah na ƙwarai, suna zaune sun yi sahu. Dubawa da zai sai ga dukkan annabawan Allah ne da manzanninsa, Allah ya tara masa su a masallaci a lokaci guda. Wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi tiris, bai iya shiga kai tsaye ba, sai da Annabi Musa ya tashi ya tsaya ya ce masa, ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ai kai muke jira tun ɗazu, ka shigo ka gabatar mana da sallah. Manzon Allah bai yi mi'raji ba sai da yayi sallah nafila raka'a biyu a wannan masallaci wanda shine masallaci na uku wajen daraja da matsayi a wajen dukkan musulmin duniya gaba ɗaya. Shi yasa ake ce masa wa imamul mursalina. Manzon Allah ya yi tafiya zuwa ainihin sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har zuwa gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana ba mu labari a cikin suratul Najmi, ya ce fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Allah yayi wa bawansa wahayi, ya dura masa abin da ya ga damar ya dura masa, ya tattauna da shi akan matsaloli iri-iri. Allah ya ce duk abin da manzon Allah ya gani ko zuciyarsa ta ainihin hasaso wannan abin, ya Allah ta'ala ya ce babu ƙarya a cikin duka abin da ya gani ya faɗi gaskiya ne. Dama manzon Allah kuma ai baya magana bisa son zuciyarsa, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To da ba ta da muhimmanci, malamai suka ce a kira manzon Allah musamman a bashi wannan sallah din, dan a karan farko da aka bashi, an bashi ne bisa ka'idar cewa babu dinga yin salloli 50 a kowace rana, sallah 50, kamar yadda za mu yi wato ainihin azahar, in an jima a yi la'asar, wal Allah tsakanin azahar da la'asar akwai salloli sun kai 10. Haka nan tsakanin magariba, na'am, ko kuma la'asar zuwa magariba, nan ma sai a ce akwai salloli sun kai guda 10 da za ka yi. Yaya ka gani a yanzu ma in an kira sallah mutane su dinga tsaki suna cewa an dame su, yaushe ma aka yi sallar kaza din, yanzu har la'asar din ta yi. Yanzu haka wannan karatun da muke wani hankalinsa ya tashi. Gashi dai tunatarwa ake kafin imam ya zo a gabatar da sallar juma'a, amma gani yake yi abin ya yi wuri, yaushe ma garin ya waye. Annabi Musa ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka koma ka nemi rage, al'ummar ka ba za su iya ba, domin ni an ba ni abun da bai kai naka ba ma, na jarrabi al'umma ta, tawa ta fi taka kwari ta kowace fuska. Al'ummar Annabi Musa ta fi ta al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in ban da darajar ɗaukaka da Allah ta'ala ya mata. Dama manzon Allah ya faɗi tun da aka halicci Annabi Adam ake rage ƙarfi da tsawo da ƙiba da tsari na dukkan halittun 'ya'yan Annabi Adam, ake ragewa, ragewa ake, ana komawa baya. Ba za a yi tashin alkiyama ba sai akan al'ummar da ta fi kowace kankanta ta kowace fuska. Komai nasu sai ya zama a takure har ta lokacinsu. Kuma idan ka lura za ka ga kusan gashi abin kamar wawa aka daka mana game da lokutan mu. Yanzu yanzu za ka ji shekara ta dawo, yanzu yanzu za ka ji wata ya dawo, yanzu yanzu za ka ji sati ya dawo, kamar jiya aka yi juma'a a masallacin nan, gashi ba za su kwana 7 kenan, yau da 8. Yanzu yanzu za ka ji awa ɗaya ta yi, yanzu yanzu za ka ji minti 1, yanzu yanzu za ka ji wane ya girma, wane ya mutu. Aikin kenan, lokacin ba shi da auki, ko kuma mu ce ba shi da albarka. Wannan kaɗai ya ishe mu mu gane cewa sallah tana da muhimmanci. Dalili na biyu da za mu iya kawo akan wannan shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana cewa farkon abin da za a fara hisabi a dandalin alkiyama da shi, fayil da za a Ɗebo a zaro a cikin fayil-fayil na ayyukanka, don duk wani aiki naka an buɗe masa fayil. In sadaka kake yi, an buɗe masa fayil ɗinsa, wannan na sadaka ne tsakanin na farilla da nafila. Idan azumi kake, akwai fayil ɗinka, sadar da zumunci akwai shi. Duk wani aiki da kake na alkhairi an buɗe maka fayil, ana shigarwa cikin aiki, wato ainihin littafinka, ba za a sa a littafin wani ba. To haka nan sallah, da zarar lokaci ya yi za a yi hisabi, sai a zaro fayil ɗinka na sallah, da shi za a fara. Idan aka duba sai a ga yaya matsayin sallolinka suke, sun yi kyawu ko akwai matsala. Idan akwai matsala, to sauran littattafan da aka ba fayil sun sauran duk ba za a duba su ba. Iya manzon Allah ya ce na sallan za a fara da shi. Idan ta yi kyau sai a duba sauran, in ba ta yi kyau ba kuma ba za a duba sauran ba. Farkon abin da ba a fara hisabi da shi kenan. Ga kuwa kan wannan haka ɗaya, akwai buƙatar mutane su tsaya su lura, su nitsu, wato su dinga sanin me suke a sallar su. Da yake lokacin takaitacce ne matuƙa ainihin, don tafi gaba ta biyu, shine yan uwa a musulunci, sallar nan da muke ganin ta aba ce wadda tana da matuƙar muhimmanci a rayuwar bawa. Farilla ce ta ainihi, babu mai ɗauke maka ita. ‘Ya'yanka da za su san hafizan Alƙur'ani gaba ɗayansu masallata ne, kwana suke suna sallah, wallahi kai ba za su ɗauke maka ita ba, wata ɗauke ita ba. Sa'annan sallar nan tana da matakan tsaro iri-iri. Idan mutum bai san su ba, to ko ya yi sallah ba karɓar ta ake ba. Idan mun ɗauki ɓangaren sharuɗa na sallah, wanda su akan same su ne kafin a yi sallah, daga cikinsu akwai tsarki, bahara sugura da kubura gaba ɗayansu. Yaya kake tsarkinka, kuma da me kake tsarkin? Ingantacce ne ko akasin haka? Daga nan za ka iya barin sallar ka gaba ɗaya. So akwai buƙatar mutane su ainihin yi bibiya tare da bincike mai zurfi game da sha'anin tsarki, kada su dinga wasa da shi, domin yana da ainihin matuƙar muhimmanci game da abin da ya shafi sallah. Gaba ta biyu a gurguje a wannan babi ɗin shi ne kamar abin da ya shafi lokaci. ‘Yan uwa a musulunci, ba a yin sallah idan lokacin ta bai ba. A kowace sallah tana da lokacin ta zaɓaɓɓe, shi ne muhtari. Akwai kuma lokaci na lalura, sa'annan akwai kuma lokaci na ƙaba. Akwai buƙatar mutane su san lokutan sallah a ilmance. Duba agogo baya wadatarwa, ko kalanda irin wannan da ake rubuta mana a ajiye a masallaci ba zai wadatar da mu ba. Dole sai mutum yana bibiyar lokaci na shari'a, domin su waɗannan suna da matsala, akwai yiwuwar su dace, akwai yiwuwar kuma a samu akasin haka. Idan ka fara sallah lokacin ta bai yi ba da minti 1, sai ka ƙarisa sauran a cikin lokaci, wannan sallar babu ita. Abubuwa guda uku a sallah suna da muhimmanci: lokaci, limami, sa'an nan kuma mamu. Amma wanne ne yafi muhimmanci a cikinsu? Shi ne lokaci, domin shi idan bai zo ba, ba za a yi sallah ba. Amma liman ya zo ko bai zo ba, za a yi sallah ko ba za a yi ba? Za a yi. Mamu sun zo ko ba zo ba, za a yi sallah ko ba za a yi ba? Za a yi. Amma lokaci dole sai ya zo ake yin sallah. Yana daga cikin hatsarin da wannan al'ummar take rayuwa a ciki a yanzu shine yin sallah kafin ko bayan lokaci ya wuce. Da haka jama'a, mu farka akan wannan bacci da muke yi, domin idan muka yi sallar, tubalin ginin da muka aza ko filin da muka yi gini na sallar ba filin ta ba ne, to Allah ba zai karɓi sallar ba komai kyawunta. Haka nan shi ma imamin, a ɗauka a ɗaga shi, a jinjina, a tabbatar ya cika sharuɗa na limanci.
In bai cika ba, gwara al'umma su dunkule su yi ainihin wato yunkuri mai ƙarfi wajen ganin cewa ko da dukiyarsu za ta ƙare, sun samar da limamin da ya dace a ce shi ne jagorance su sallah, ba su dinga kame-kame da rarrabe-rarrabe ba. Wannan sallah tana da muhimmanci akan wannan. A gurguje da yake ina yi ina lura da lokaci. Gaba ta uku, rukunai na sallah. Akwai wasu rukunai guda huɗu da mutane ke wasa da su, wanda su ma ɗaya a cikin an rasa ita sallar, komai kyawunta, ko kayi ta akan lokaci babu ita. Za mu zo mu yi magana akan su da ɗaya idan har lokacin ya wato mun samu ranar lokaci ne, amma a dunkule ga su kamar haka. Na farko, kabbaran harama. Liman ba zai ɗauke maka ita ba. Kabbaran harama ba sa menene kabbaran harama? Na eh, ka yi niyya ka yi kabbaran harama. Ai ban tambaye ka niyya ba, kabbaran harama kawai na ce. Yanzu in na ce menene kabbaran harama, wannan bayanin da kai yayi sai kawai ka ce min kaza ne.
Shiga sallah.
Shiga sallah shine kabbaran harama. To kun ga ɗaya daga cikin malamanmu ma kenan, ina fatan ana fahimta, ya cakuɗa abubuwa wajen guda uku ko huɗu.
Ya ba shi tsoro ne.
To malam ya ce wai saboda an karama kan lawai, ya ce wai saboda yana fargaba ne, yana tsoron abin nan. Tambayar mai sauƙi ce, niyya daban, ina fatan ana fahimta. Ita niyya ummul bab ne, babu aikin da babu ita, saboda hadisin Umar dan Khattabi, riwayar Imam Bukhari da Muslim, da ya ce innamal a'malu binniyat. Sa'annan yayi maganar kabbaran harama kuma sai daga yana haka. An fahimce ni? Me ma'anar haka? Shi ne daga hannaye ko yayin kabbaran harama. Su matsayin su daban, sunna ce a sallah, ina fatan ana fahimta. Rafa'ul yadayn. Kabbaran harama shi ne furta kalmar Allahu akbar, ina fatan ana fahimta, ta farkon sallah. Wannan furucin da za ka yi a sallah, kai masallaci yana da kyau ka gane, ke masallaciya yana da kyau ki gane cewa wannan kalma ta farko din tana da matuƙar muhimmanci, kuma akwai hatsari mai girman gaske a samu cikin sharuɗanta an samu matsala. Lafuzan da baka furta yaya suke, yaya ake furta su, kaje ka nemi ilimin wannan. Wannan lokacin ba zai ba mu dama mu yi wannan ba. Sa'an nan idan za a furta ta a yanayin da za ka shiga, shin ya halatta mutum ya furta ta yana zaune ko yana gudu, kamar yadda ake shigowa masallaci da dundugu? Ala ka san dundugu? Dundugu, yawwa, mutum zai masu shigowa irin liman yayi ruku'u ne nan, za ka ji mutum ya shigo da gudu yana gyara murya, kuma a lokacin liman yana ruku'u ne dago ne. Abin da yake nufi shine ma liman kar ka kuskura ka dago har sai na same ka. Shine ma'anar wannan yana ta yana abin abin. Kuma zai yi kabbaran ya tafi ruku'u. Asalin kabbaran da ya yi shi a wajensa, aniyarsa kabbaran harba ce, amma sharuɗanta kuma kabbaran tafiya ruku'u ne. Ina fatan ana fahimta. Dan ita kabbaran harba ai ko bai kawai ilima ma da ya ce wani iyamu da ago ya ce sai an tsaya ake yin ta. Ko da haka mutane su lura da wannan abu guje. Abu na biyu shi ne sallama daga sallah. Liman ba zai ɗauke maka wannan ba. Yanzu za mu bi liman da ya yi tayya, to mun san an gama tayya, sallama za a yi, sai ga ya bata maka lokaci, sai ka tashi ka tafi. Kana da sallah ko babu? A bayan liman kai ba. Ina fatan ana fahimta. Liman ba zai, dole ka zauna ka yi sallama daga sallah kuma ka jira shi. Shi sa nake mamakin masu gaggawa a sallah. Duk saurinka sai ka jira liman ya yi sallama kuma kai. To me amfanin saurin? Abu na uku a gurguje shine nutsuwa a sallah. Yawancinmu ka ga dai nutsuwa a sallah babban jigo ne. Idan muka duba hadisin musi'u salat, Da manzon Allah ya ishara a kansa, musamman a ruwayar Abu Dauda, ai malamai suka ce yayi sallah mai kyau tunda a gaban manzon Allah ne, yayi sallah mai kyau a fahimtarsa, amma abu biyu aka rasa a sallar. Shi yasa da manzon Allah ya tashi koya masa sallar, sai ya ce masa idan ka tashi sai ka tsaya hatta ta'tadila qa'iman. Ina fatan ana fahimta. In kai ruku'u hatta tatma'inna raki'an, sai ya dinga kawo masa maganar nutsuwa, maganar a sallarsa. Malamai suka ce, musamman Ibn Bassam a cikin littafinsa mai suna wato Taysirul Allam, yake cewa waɗannan abubuwa guda biyu su aka rasa a ainihin sallar wato ainihin musi'u salatu, shine babu wa tumaninatu, babu kuma wal i'tidal. Ina fatan ana fahimta. Da haka waɗannan ana rasa su a sallolin mu gaba ɗaya. Yan uwa a musulunci, mu ji tsoron Allah. Sallar nan wato ba wani za mu yi wa ba, kanmu za mu yi wa. Mu tsaya mu yi ta bisa ƙa'ida da sharuɗanta kamar yadda malamai suke ta karantar da mu. Ka tanadi kayanka masu kyau, masu tsafta, saboda za ka tsaya a gaban Allah ne. Yau in an ce gwamna yana neman ka, ba za ka je da waɗannan kayan ba. In kuma da su za ka je, sai ka wanke, ka sa kaza, ka sa turare, ka yi kaza. Sannan ba za ka yadda kuma ya zo ya zauna yana jiran ka ba. A'a, kai za ka je ka zauna kana jiran sa. Amma lokacin sallah zai iya shigowa har ya zo fita, baka zo baka ba ainihin saurare shi ba. Sa'annan yan uwa, sallar nan idan da za mu shiga, musamman kamar Imamu Zahabi ya kawo, ya yi babi musamman a cikin Alkaba'ir, inda za ka bibi wannan babi ka karanta tun daga yara ƙanana da manzon Allah ya ce a umurce su da yin sallah suna ɗan shekaru 7 7. Wallahi za ka sha mamakin abin da wannan babban malamin hadisi ya magana a kai. Yaro ɗan shekara 7 ba, ba a yadda ka bar shi ba tare da kamar umarni ya je yi sallah ba. Sannan ba a ce kuma in ya ce ba zai yi ba ka dake shi ba. Amma daga shekara 10 za ka iya ɗaukar mataki a kansa. Sai malamai suka ce, to me kake tsammani ga wanda ya haura shekara 10 ya balaga, lokacin sallah kuma bai yi ba, sai a zo a gan shi yana sallah shi kaɗai, me matsayin wannan sallar tasa? Magabata ba su bari su yi sallah su kaɗai a tarihinsu. Sai ina Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya taɓa rasa sallah sau ɗaya a jam'i a rayuwarsa. Abin da ya faru da shi kuma shine an yi azahar da shi, shi ya jagoranci sallah. Da ya fita, maimakon ya koma gida, sai ya ɗan zaga bayan gida, bayan gari akwai lambu, yana da wata gona a wurin. Sai ya shiga domin ya ga yabanyar gonarsa. To ka san manomi da yabanya, sai ta ɗauke masa hankali har la'asar ta yi. Aka kira sallah bai nan. To idan liman bai nan, ba a baku ka'idar cewa sai kun je kun nemo shi ba. Ina fatan ana fahimta. Da akwai masallacin da na gani malam, har gida ake zuwa a nemo liman. Lokacin sallah yayi bai zo ba, ba za a yi sallar ba a je a nemo shi na. A'a, akwai ka'ida. Shi yasa ba ka galibin masallatan mu akan ba da lokaci na jiran liman din, a san me ya riƙe shi ba, a ƙara masa minti 2 ko 3 ko wani abin da ya kamata. Aka jinkirta ba a gan shi ba, sai aka yi sallah. Ana idan da sallah sai gashi ya dawo. Ya ga mutane suna da ya ce, yaya aka yi? Ce, amirul mu'minin, sallah ce ba mu ganka ba, mun yi sallah. Kun yi sallah a cikin sallah. Bai tuhume su ba, bai zarge su ba, bai ɗau mataki a kansu ba. Sai ya ce, wannan gonar tawa ita ce, laifin ta ne, ita ɗauke mai hankali akan sallah. Da haka ku shaida, daga yau ba ni ba ita, na ba da ita fi sabilillahi, a kacancana ta bayin Allah. Daga ranar bai sake yadda ya rasa sallah a cikin jam'i ba. Ba fa akan lokaci muke magana ba, a cikin jam'i. Tsakaninka da Allah, yanzu kai shekarar ka nawa kana sallah a cikin jam'i baka taɓa rasa, baka taɓa fashi ba? Ba ta yi. To ba mu sani ba, sai irin su ma ta yi shi da wani Allah ce shekara ya kai 10 ko 20 yana samun jam'i. Ga wani dattijo nan ma shi ma wani Allah. Amma irin mu ne matasa, galibi za a ga mutum zai wuya a yi sati kana samun jam'i dukkan sallolin nan gaba ɗaya. To wayannan su ne abin da Allah ya kaddara zan iya furtawa a matsayin tsarabar ziyarar da nace na kawo. Kuma wannan ƙofa ce kamar ta buɗu. Insha Allah lokaci bayan lokaci za mu dinga ziyartar ƴan uwa.
Muna tattauna akan wasu ƴan ƙananan matsaloli wanda waɗannan manyan manyan malaman namu sun yi sama da yawa, ba za su iya ganin su ba. Mu sai mu dinga bi muna ɗebo abin da suka manta a baya. Insha Allah muna da tattaunawa, da fatan yan uwa za su yi afuwa. Abin da na faɗi da kuskure, ina roƙon Allah ya fi mini. Wanda na faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, ya tara mu a cikin ladani da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.